أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1000 a an fita Rabiul Awwal ko an shiga Rabiul Thani, hijira na da shekara 1446, daidai da watan Oktoba shekara ta 2024. Idan ba mu kamar da muka saba gabatarwa a kowace Asabar cikin wannan masallacin Juma'a mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba cikin karatun littafin Mukhtasar al-Akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bautata wa Ubangijinmu. Wannan shine majalisi na 21 insha Allah. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya cikin bayani da malam yake mana akan abin da ya shafi ainihin shuruɗu salati, sharuɗoɗi na sallah. Mun ambata abubuwan da suke sharaɗi wanda baya yiwuwa mutum ya ma Allah sallah sai ya cika su. Malam ya gama lissafa mana su. Bayan haka kuma sai ya buɗe sabon fasali da zai yi bayani akan farillan sallah. Malam ya ce faslun, ga sabon fasali, fara'idus salati, zai yi magana akan farillan sallah. Idan aka ce alfardu, ana nufin, in aka ce abu farilla ne, suna cewa shine ma yuthbitu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi, abin da idan baka yi ba ya tabbata sai ka yi, kuma idan baka yi ba za a yi ma hukuma. Akasin wannan, sunna ko mustahabbi, su ya tabbata a yi su, amma in baka yi ba ba za a ce za a yi maka hukuma ba. Wannan shine farilla, wanda abu baya cika sai ya zama tare da farilla. In ka bar farilla, to abu bai cika ba. To menene a cikin sallah idan mutum ya bar su sallar shi bata cika ba? Malam ya fara mana bayani da cewa fara'idu salati, farillan sallah su ne: na farko an-niyyatu, niyya. Ba sallah kaɗai ba jama'a, kamar yadda muka sha faɗi, ba wani aiki da zai yi kai ma Allah subhanahu wata'ala sai da niyya. Kowane irin aiki, ita ce shimfiɗar farko da kake fara sawa yayin da ka nufaci ma Allah wani aiki, kai niyya. Kuma niyyar nan ta zama ta nuface shi ne shi kaɗai ne shi subhanahu wata'ala. Allah yana gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi, riwayar Ibn Umar, riwayar Umar bin Khattab, yana cewa innamal a'malu binniyati, ayyuka suna kwatantuwa ne, ana gwada su ne, ana musu hukunci ne bisa niyyar da aka yi su. Idan aka yi aiki, to abin da Allah yake kallo na farko ba aikin ba, niyyar da ta sa aka yi. La'alla aikin bai yi kyau fiye da yadda ake tunani ko ya zarce tsara ko, amma idan Allah ya ga niyyar mai kyau ne, to sai ya sakamako na ban mamaki a kai. Mutum zai iya shekara 50 ko shekara 60 ko shekara 70 yana rayuwa, ya gama duk ma Allah ibadu, ya gama duk ƙoƙarin da zai ma Allah, watakila ₦10 da zai ba almajiri a bakin kasuwa ita za ta shiga da shi aljanna. Me yasa? Niyya. Amma duk sallolin da yi, duk azumomin da yi, duk ba an saba, amma abin da Allah ya kalla a lokacin da zai mai gafara shine wannan ₦10. Niyyar ta yi tsarki ƙwarai da gaske. Wa ma umiru illa liya'budullaha Mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata. An mana umarni ne kaɗai mai ma Allah biyayya tare da ikhlasi, tsarkake aikin zalla gare shi. Ba a aiki a haɗa shi da wani Allah wurin yi. Ba ka aiki domin babanka da Allah. Zan yi sallan nan ne saboda babana da Allah. A'a, in ka sa babanka, to Allah ya bar masa. Allah ya fi ƙarfin ka haɗa shi da wani. Duk wanda ka haɗa da Allah, to Allah ya bar ma wannan ɗin. Shi Allah wahdahu yake, la sharika lahu. Shi yasa ko abu ne zaka kusanci Allah subhanahu wataala da shi. Misali, ake yawan cewa idan za ka yi abu na alheri ko za ka yi wani abu na ibada, ka yawaita yin wuturi. Me ake ce ma wuturi, jama'a? Shine abin da ba zai rabu gida biyu ba. Misali, idan za ka yi tasbihi bayan sallah guda nawa muke? Ba guda 33 ba? In ka haɗa 33 nawa yake baka a ƙarshe? 90, 99. To idan ka kalli 99, za ka iya raba ta gida biyu? Ba za ka iya raba ta gida biyu ba. Sai dai ka ce, in ka ce za ka raba 99, sai dai ya zama 48.5. To kaga ba za ta rabu daidai ba. To irin wannan aiki su ne ake ce ma wuturi. Allah yana so ka mai abu ne yadda abun ba zai rabu gida biyu ba, saboda shi shi kaɗai ne, wahdahu ne shi, la sharika lahu. Mun gane ko? Idan za ka yi kyauta ko za ka yi wani abu ko za ka yi wani aiki na ibada, ka yawaita yin wuturi, domin in kai wuturi ba za ta rabu ba. To wannan na Allah ne shi kaɗai. Abinda kuma zai rabu a iya tunanin wani. Da yake cewa a cikin Alƙur'ani, fama kana lillahi fa huwa yasilu ila fala fama kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim sa'a ma ya'maluna ko sa'a ma ya'maluna. Mutane wasu abin da suka ƙayyade ma Allah sai su haɗa Allah da wani a cikin shi, amma idan suka kai ƙayyade wa waɗanda suke ma Allah shirka da su, kuma ba su haɗa Allah a cikin abu, Allah ya ce abin da suke aikatawa ya yi muni. Dan haka aiki mafi girma abin da yake a cikinsa shine niyya. Dan haka duk wanda zai yi sallah, jama'a, abin da ake buƙata na farko shine niyya. Mun sha faɗi kuma niyyar nan ba a buƙatar nuɗuki, ba a buƙatar faɗawa da ambatawa a zahiri. Niyya muhallu alqalb, tana cikin zuciya. Ka ɗauki alaula, ka yi ɗauki buta, ka yi alaula, niyyar ka za ka yi sallar azahar, ya fi ka ta wadatar da kai. Ba sai ka ce nawaitu salatu zuhuri fardun iqtada bil imami ko wani abu makamancin haka. Ba a buƙatar wannan, a zuciya ta wadatar insha Allah. To bayan wannan sai malam ya ce a fara'idu sala an-niyya, niyyatu salati, niyyar yin sallah al-mu'ayyanati. To su a Malikiya musamman nan abin da malam ya kawo ya bayyana cewa sai an ayyana niyya. Kamar yadda na ba da misali yanzu, sai ka ce nawaitu salatu zuhuri ko nawaitu salatu subhi ko nawaitu salatu maghribi. Amma abin da ya tabbata a asali koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sai ka ayyana niyya ba, sai dai idan za ka yi saɓanin kuma abin da ya tabbata. Amma abin da ya tabbata shine kamar niyyar ka a cikin zuciya. Sai malam ya ce wa takbiratul ihram, farali na biyu a cikin sallah shine kabbarar harama. Wace kabbara ce kabbarar harama? Ita ce kabbarar da ake yi a farkon sallah. Idan ladani ya gama iqama, la ilaha illallah, an gama iqama ko, sai liman ya ce istawu, ya gama abin da zai gai faɗi, sai ka a ce Allahu akbar. To ita wannan sallar ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa cikin hadisin Ahmad, as-sala al-miftahu hat-takbir, miftahu as-sala at-takbir. Abinda ake buɗe sallah da shi shine takbiri. Mun gane ko? Wa muhalluha ko at-taslim, abin da ake rufe sallah da shi shine sallama. Daga lokacin da ka ce Allahu akbar, ka daga hannunka, kuma ita wannan kabbarar, jama'a, dole ne sai ka daga hannu. Ita ce kaɗai kabbarar da yake tabbata sai ka daga hannu a cikinta. Sauran kabarbari za ka iya yin su ba tare da ka daga hannu ba. Za ka tafi ruku, za ka iya cewa Allahu akbar ka tafi. Za ka tafi sujjada, za ka iya cewa Allahu. Amma kabbarar harama, to la shakka sai ka daga hannu. Domin daga hannun nan ne yake nunawa in ka ce Allahu akbar, ma'ana ka saki duniya, Da abin da ke cikin duniya, ka saki komai, yanzu ka shiga halara ta Ubangiji subhanahu wataala. Kamar ɗan sanda ne ya kama ka, sai ya ce kai ne kai saranda ko ya ake mai 'yan sanda saranda haka? A wannan salute ne na girmamawa. Amma idan kana da laifi, aka zo ana harbi, ana harbin masu laifi, kila kai dan fashi ne, Allah ya kiyaye, kila kai wani mugu ne, to sai aka zo ana harbi, ana harbi, ana, ko kuma kana cikin su amma ba tare da su kake ba, abinda ka za ka yi kuɓuta a lokacin shine kai haka. Da ka yi haka, duk jami'an tsaron da ya san me yake ya san ka yi saranda. Ma'ana kai yanzu ka aminta a zo a bincika ka, in an same ka da laifi amma hukunci, in ba a same ka ba shikenan. To shi yasa shi Allah babbar saranda ake. Allahu akbar, duk duniya da abin da ke cikin ta na saki, na koma gare ka kai kadai subhanahu wata'ala. To wannan shine ya zama dalili dole sai an daga hannu yayin kabbarar harama. To kun ji, kuma ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana buɗe sallah da ita. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin kabbarar harama. Ita ma tsayuwan ka tsayu kai ma Allah kabbarar harama a cikin sallah, ita ma farilla ne. Ba za ka yi kabbarar harama ba ne a wani yanayi da baka taskance mata ba, a'a, sai ka tsayu ka kalli alƙibla sannan za ka yi ita kabbarar harama ne. Sai dai ga waɗanda dalili zai iya sa su sallah a zaune, ko su yi sallah a tsugunne, ko su yi sallah a kwance, ko duk wani yanayi da ya kama mutum zai yi sallah, to a nan kaga babu daman tashi. To amma shi ma sai an tabbatar mata da ƙayyadajjen lokacin ta da za a cikin lokacin, a cikin yanayin za a natsu ne aka fuskanci alƙibla a ce Allahu akbar, gwargwadon yadda Allah ya hore mafi faɗi. Sai malam ya ce wa ruku, sai abu na gaba cikin farillai shine ruku. Bayan ka shiga sallah, bayan ka yi karatun Fatiha, so samu ka yi karatun sura, to dole za ka tafi kuma ruku. Warrafa'u minhu, to shi ma ruku'un farilla ne. Allah yana cewa a cikin Alqur'ani ko ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, irka'u, ku yi ruku, wasjudu, ku yi sujada, waf'alul khaira, ku yawaita aikin alheri, la'allakum tuflihuna, ko za ku zama cikin masu rabo. Don haka idan kana sallah ba ana yin ta ne duka a tsaye ba, a'a, akwai lokacin da zaka sunkuya kai ruku'u. Ruku'un nan girmamawa ne ga Allah, kamar yadda waɗanda suke bin al'adun wasu ƙasashe in za su girmama babba za ga suna sunkuyawa, kamar mutanen Koriya za ga suna haka in za su gaida babba. Mutanenmu na Najeriya Yarbawa su kwanciya ma suke gaba ɗaya, a ƙasa suke shimfiɗewa duka a gaisuwa sannan a tashi. Shi kuma Bahaushe ko ya tsugunna ko ya ma haka, ko ranka ya daɗe, ina wuni, ina gajiya, da wani abu makamancin haka. To abin da za ka yi ma Allah ka girmama shi shine ka sunkuya ma gaba ɗaya. Yanzu Allah, da ina tsaye na zama na yi tsayuwa kan tsayuwa ta ta zama ta ma wani iri, na zama tsagera. To Allah gashi na yi haka cikin girmamawa da mutuntawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma wannan farilla ne a cikin sallah. Me ake faɗi a cikin ruku'u? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Karanci kai su uku inda ba yanayi ya saba da haka din ba. Bayan wannan sai warrafa minhu, da dagowa daga ruku'u, shi ma dole ne, farilla ne. Ba ka yin ruku'u daga ruku'un ka wuce sujada. Jama'a mun gane ko? Ka ce Allahu akbar, ka yi ruku'u, daga nan kuma a'a, tazarce kenan. Wannan tazarcen ba a buƙatar shi. A'a, yadda ka yi farali ne kuma sai ka ɗago. Shi ma ɗagowan dole ne a cikin sallah kenan. To bayan wannan sai wasu sujudu da kuma sujada. Haka kamar yadda ka yi ruku'u, haka za ka yi sujada, haka za ka yi sujada. Ita ma kun ga kaiwa makura ne wurin zubewa gaba ga Allah, rabkanewa gare shi da nuna ba wanda ya isa sai shi. Fuska ita tafi daraja a jikin ɗan adam jama'a. Fuskar kowa ta fi ko ina daraja a jikinsa. Shi yasa duk wannan lura za ta iya samun wani wuri a ji sauƙin samu ɗin, amma in ya zama a fuska ne, to abin ya fi muni. Saboda duk inda ka je, abin da ake fara lura da shi a jikinka shine fuska. In kyau ne, ba a duba kyau a hannu, ba a duba kyau a ƙafa, ba a duba kyau a baya. A ina ake dibawa? A fuska. Duk wani abu da za ka yi burge mutane da shi ko za ka zama presentable da shi yana fuska. To don haka ita wannan abun da take da daraja take wakiltar ka, Sai ka rusuna ta ga Allah, ka kifa ta a ƙasa, girmamawa ga Allah subhanahu wataala. Duk duniya, duk lahira ma kai, ba wanda ake masujada sai Allah subhanahu wataala. Duk girmama wanda kake ma babanka, duk girmama wanda kake ma oganka a wurin aiki, ko yayanka ko mahaifiyarka, haramun ne kuma shirka ne kai masa sujada. Rusunawa ɗin ma, ka rusuna ta yadda zai kwatantu da rusunawar da kake ma Allah subhanahu wata'ala, ya zama shirka, ya zama haram. Abinda na Allah ne a bar ma Allah abin shi kawai. Kar ka yi abin da wannan na Allah ne kai ma wani. A za ku saba da Allah ba, za ku ba ku daidaita ba. Saboda babu zunubin da Allah yake ɗauka mafi girma, yake ɗauka da muhimmanci irin shirka. Bai son kishiya, bai son a haɗa shi da wani. Ka bar shi yadda ya ce, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka bar shi shi kadai din shi. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Ka bar shi shi kadai din shi, bai da abokin tarayya. In kana so ku zauna lafiya da Allah daga duniya har lahira, kar ka haɗa shi da wani. Za ka iya wasu laifuffukan, ka iya samun gafara a wurin Allah da rahama da tausayawa, amma wallahi duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah ne ya faɗi da kanshi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafe ma wanda yake masa shirka. Kar ka je ma Allah da shirka, ka haɗa shi da wani wurin bauta, ka haɗa shi da wani wurin neman taimako, ka haɗa shi da wani wurin addu'a, ka haɗa shi da wani wurin istighasa ko wani abu makamancin a'a. To baka buƙatar zaman lafiya da Allah. Amma in kana buƙata, ba wannan wuri ne da ba a zuwa. To wannan shi bayan ka yi sujada, kun ga in mutum ya sujada, gabbai ɓangarorin jikinsa kusan guda bakwai suke taɓa ƙasa. Goshinsa ko hancinsa ko ga tafukan hannu guda biyu ko ga guyawu guda biyu ko ga kuma yatsun kafa guda biyu. To waɗannan gaban kuma za su ba da shaida ga wanda yake yi ma Allah sujada da su a ranar kiyama. Gaban sujada ga mai yi ma Allah sujada za a yi tashi kiyama yana haske da su jama'a. Kiyama a yadda Allah ya tsara ta jama'a duhu ce, duhu ce. A cikin duhun waɗanda suke rabauta da haske su ne cikinsu akwai masu sujada. Gaban da kake ma Allah sujada za su zama kamar wata toci da wata fitila da take haska maka a ranar kiyama. Sai dai kuma ka iya cewa to a'a, aka ce kuma a ranar kiyaman nan za a kawo rana sama ga kan mutane ko za ta riƙa ta farfasa kawunansu har zufa ta shanye guyawun wasu, ta shanye ƙorin wasu, ta shanye kwankwason wasu, ta shanye cibiyar wasu. Jama'a wasu zufansu sai ta kawo ƙirjinsu, wasu zufansu sai ta kawo kafaɗansu, wasu zufansu sai ta kawo wuyansu. Wallahi wani zufan shi sai ya shanye shi saboda tsabar zafi. To rana ce an kawo maka ita nan, kwanyarka na tafasa, amma ba da mutuwa saboda ka riga ka mutu. Mutuwa su ɗaya ake yi. Waɗanda suka yi ma Allah biyayya, wasu set na mutane su ne Allah yake ɗauka ya kai su ƙarƙashin al'arshinsa su sha inuwa. Amma akasin su kowa zai zama cikin wannan filin ne, sai dai wahalar ka gwargwadon yanayin yadda ka kusanci Allah. Ka yi ma Allah kyakkyawar biyayya, to ba za ka wahala kamar wanda bai yi ba. An ne kan to la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wanda ya mutu ba a musulunci ba, to shi wannan ya ma zai zama gare shi, Allahu a'lam. To musulmin da ya zunubi, wanda ya saba ma Allah da yawa, an ce zufa za ta kusa shanye shi, wani ma ta shanye. To ina ga arne wanda shi bai da Allah ba? Kun ga abin yayi muni, abin yayi muni. To a wannan ranan, a wannan yanayin shine ainihin abin da malai, abin da ake magana, za a fitar da haske ga kafafuwa ga inda kake sujada. Zai zama kai jama'a suna cikin duhu, amma kai kana da haske. Har munafukai su riƙa kallon muminai. Haka a cikin wuraren da suke haske akwai wuraren gabbai na alwala. Gabban alwala suna haske. Munafukai sai su riƙa kallon muminai suna cewa, a'a, ku zo mu dan shafo daga hasken ku mana, naltamis min nurikum, mu dan shafa daga hasken ku. Munafukai su waye munafukai addini? Waɗanda kuke komai da su tare amma su ba manufarsu Allah ba.
Suna sallah, suna zuwa masallaci, suna karatun Qur'ani, suna azumi, suna komai, amma sun shiga ne su zagon ƙasa, ba dan Allah suke yi ba. Annabi sallallahu alaihi ya yi fama da su har a zamanin shi. Sai da a zamanin shi aka samu shugaban munafukan duniya da lahira, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Zai zo ya zauna, za a yi wa'azi da shi, za a yi komai da shi, amma munafunci ne a ranshi. Da an tashi zai koma wurin Qurayshawa da ire-iren su, a je a ce kun ji abin da ya ce, kun ji abin da ya ce, kun ji abin da ya ce. To munafukai sai su ce, yau mai qulul munafiquna lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum, naqtabis min nurikum, ku dan jira mu mana mu shafa daga hasken ku, qilar ji'u wara. Sai mu'mine su ce musu, ku juya bayan ku, faltamisu nuran, ku ba ku nemo naku hasken. Fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Daga lokacin da munafukai suka juya nemo haske, sai Allah ya sa katanga tsakaninsu da mu'minai. Wajen katangan ta inda mu'minai suke akwai rahama, bayan katangan akwai azaba ga kafirai. Yunadunakum, sai su riƙa kwala kira, ya ku mu'minai, ya kai wani, kila wani ya gane wani a ciki, alam nakum ma'akum, a duniya ba tare muke ma Allah biyayya ba, a duniya ba tare muke sallah ba, ba tare muke azumi ba, ba tare muke zakka ba? Alam nakum ma'akum? Qalu bala. Sai mu'mine su ce musu, haka ne, tare muke komai, walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitina kawunan ku da munafunci. Wa gharratkumul ama wartabtum wa gharratkumul amaniya hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-ghurur. Kuka riƙa yin wasu abubuwa kamar kuna yaudarar Allah, kamar kuna ma Allah ba wani 419, wata damfara, kamar Allah bai ganewa, kamar Allah bai da fahimtar zuciya, kawai zahiri yake aiki da shi. To wannan ashe kawai kuke yaudara jama'a. To gashi nan yau kun tashi kun girbi abin da kuka shuka. Shi fa abin da ka dasa shi za ka girbe a ranar kiyama. Ba ka taɓa dasa masara ka girbi gero, ba ka taɓa dasa gero ka girbi dawa. In masara ka dasa, ita za ka girba. In gero ka dasa, shi za ka girba. In alkama ka dasa, ita za ka girba. Ya rage gare ka kai dashin abin da ya kamace. Bayan wannan sai malam ya ce wal i'tidal. Farilla ta gaba ita ce daidaituwa. Jama'a, ba a sallah a ce an yi sallah kuma ba daidaito, kowa ya kalli inda yake so, ko kuma babu natsuwa a ciki, wannan ya fandare, wannan ya yi karkace, wannan ko kuma kai a karan kanka babu natsuwa a tattare da kai, baka daidaita ba. Shi yasa za ku ji limamai suna cewa istaqimu, i'tadilu, ku daidaita. Manzo sallama haka yake faɗi za a fara sallah, i'tadilu, ku daidaita tsakanin dan uwanka da dan uwanka, ku daidaita a karan kanka, kai ma ka daidaita, ka zama cif da cif. Idan ka tsaya a gane eh ka tsaya ne za ka yi bauta, ba ka tsaya a shagide ko ka tsaya a karkace ko ka yi kama ƙirji ko a ka daidaita, ka natsu kamar soja a gaban baya, a gaban komanda, ko a ce fiye da soja a gaban komanda. To wannan shine al-i'tidal. Ba ma Allah sallah a watsale haka a yadda ake so, a daidaita dole ce. Malam ya ce wa tumaninatu, da natsuwa, ita ma natsuwa dole ce a sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗi cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito ko la yujzi salatu rajul la yuqimu fiha salbahu fi ruku'i was sujud. Sallah mutum ba ta zama sallah, ba ta isarwa idan ya zama a sallar mutumin gadon bayan shi bai miƙewa a cikin ruku'in shi, gadon bayan shi bai miƙewa a cikin sujudar shi. Mu ji wannan da kyau. Idan kai sallah kai ruku'u, gadon bayan ka bai miƙe ka natsu a cikin ruku'un ba, to sallah ka bata isar ba. Idan kai sallah kai sujada, gadon bayan ka bai miƙe a sujadar na natsuwar kana cikin sujada ba, to sallah ka bata isar ba. Sai ka samu natsuwa, ba kawai yadda wasu suke yi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, da yayi ruku'un kai ka kifta ido ya kai sujada ta biyu haka pap pap pap. To duka wannan sallar su bata isar musu ba. Sallar da take isarwa shine wanda in aka yi ruku'u baya zai miƙe, in aka yi sujada baya zai miƙe. Aha, da wannan ita ce sallar da ta isar a wurin Allah. Aka santa kai ka san me kake yi. Allah ka kare. Bayan wannan sai malai ya ce wa tartibu, Da jerantawa bainal fara'id, tsakanin farillai. Sai ka jeranta tsakanin farillolin sallah. Ma'ana, daga kabbara harama sai karatun Fatiha, daga karatun Fatiha sai ruku'u, daga ruku'u sai sujada. Ba za ka fara yin sujada sannan ka ɗago kuma kai ruku'u ba. A'a, baka jeranta ba. Sai ka jeranta, wannan shi ma farilla ne. Sai mala ya ce wassalamu. Wassalamu, sa'annan da ainihin yin sallama, ko da sallama da za ka yi ma Allah a cikin sallah. Ita ma sallama dole ce, saboda ita take nuna, gashi a cikin hadisin Ahmad ya ce wa tantahi bis salam bit taslim, ko ana idar da sallah ne da sallama. Yadda ka ce Allahu akbar ka shiga, to in kana so ka fita sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma yanayin yadda ya zo maka ne. Za ka iya sallama ɗaya, za ka iya sallama biyu, ko wani abu makamancin haka. Zama domin sallama shi ma dole ne. Ka ware mata yankakken lokacin ta, ka ware mata yanayin da za ka yi sallaman cikinsa, kamar yadda ka ware mata lokacin da ka yi kabbara harama, shi ma dole. To bayan wannan sai me? Sai malam ya ce wa shurutun niyya, sharadin niyya shine muqaranatuha li takbiratil ihrami, a daidaita ta da kabbara harama. Ma'ana, in ka ce Allahu, gabanin kai kabbara harama sai ka daidaita ta. Sai a yadda su suka ce, tunda sun ce a ambaci lafazi, sai ka ce nawaitu salatu kaza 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 kaza, sai ka ce Allahu, ka daidaita ta da kabbara harama. Amma abin da ya tabbata babu buƙata, sai dai duk da haka din in za ka yi niyyar zuciya din, lokacin da take zama activated, lokacin da kake sanya ta zama bisa turba, shine lokacin da za ka yi kabbar harama, saboda lokacin ne za ka shiga sallah ɗin. Daga lokacin in niyya ta ɗauka kai kabbar harama, shikenan sai a yi sallah. To malam ya ce wa sunanuha, sunnonin sallah su kuma ya suke? Al-iqamatu, yin iqama. Iqama sallah ce, sunna ce, sai dai wanda ya batta da gangan, wasu malamai suna ganin sallar ba ta yi ba da gangan kamar iqama. Akwai yanayi da manzon sallama ya taɓa yin sallah ba tare da iqama ba. To amma ba a so haka nan kuma ka yi kai sallar farilla. Abin da dama ake yi ba iqama asalin shi ne sallar nafila, ko sallar nafila wannan dama babu zancen yin iqama a cikin ta, kawai kabbara ake yi. To amma sallar farilla ana buƙatar ka iqama, sunna ce mai girma. Kuma mun san yadda iqama take, mun san yadda lokacin sallah yake da sauransu. Wasuratu allati ba'da al-fatihati, sannan da karatun sura bayan Fatiha, shi ma wannan sunna ne. Wanda ya salla ta farilla, magriba ko isha'i ko azhar ko la'asar, har ya idan yayi Fatiha kadai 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 kadai, to ita Fatihar dama ita ce ta dole. Manzo Allah sallama yana faɗin cewa la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Jazakumullahu khairan. La salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Babu sallah ga wanda bai karanta uwa alqur'ani. Me ce uwa alqur'ani? Fatiha. Wala duk wanda ya sallah ko bai yi Fatiha ba, to bai yi sallah ba. Haka manzo Allah sallama ya ce. In kana so kai sallah ya zama kai sallah, to sai kai Fatiha. Dole ne. Akwai sahabi manzo Allah sallama da ya taɓa yunkurin koyon Fatiha ya gagara. Ya zo wurin manzo Allah ya ce, manzo Allah, to ni fa Fatiha nan da ke zama. Manzo Allah ya saka masa, ya bashi tasbihi, ya ce ya riƙa yin tasbihi ya yi gaba. Amma kaga manzo Allah baya nan yanzu, bare ya ce ga wanda ya tasbihi. To Fatiha za ka je ka iya ko yaya, sai dai in kana koyo ne a hankali a hankali ka ci gaba da koyo haka wannan. To bayan kuma sallar, bayan Fatiha, karatun sura shi ma sunna ne. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin karatun sura din. Wasirru fi ma yusarru fihi, da yin sirri, sirrantawa a sallolin da ake sirrantawa. Wasu salloli ne ake sirrantawa? A zahar da la'asar, sai kuma rakawoyin ƙarshe na magariba da isha. Waɗannan ana yi ne a cikin ciki, ba a yin jahari da karatu, ba a bayyana karatu, ana yi ne a cikin ciki. Sai dai mu kula da wannan jama'a, dan an ce ana yin karatu a cikin zuciya ba fa shi yake nuna ba a yin tahariki da lebe ba. Abu ne mai muhimmanci wannan, kuma mutane da yawa suna yin kuskuren nan. Idan kana karatun Fatiha a sallah, jama'a mu lura, mu kalle ni nan, mu ji nan. Allahu akbar, sallah azhar ne ko? Ba ka yin haka a zuciyarka, sai kana kawai a zuciyarka ne kake alhamdulillah rabbil alamin. A'a, Ba ka karatu wannan, tunani kake yi. Karatu shine, karatun sirri shine dole sai leɓenka yana motsawa. Dole ne, in baka sani ba yau ka sani. Tasbihin da ake baya a ruku, tasbihin da ake a sujada, karatun da ake a sallah ta wannan, tasbihin da ake bayan sallah, ba kawai ba zai yi kawai kar ka. Tunani kake yi. Sirrantawa shine, aha, to shi yasa babu wata ibada da za ka yi karatun ta cikin sirri ya zama baka tahariki. In baka tahariki to baka yi ne, kana tunani ne. Wanda ya yi ada bai sani ba, yanzu ya sani. Don haka sirru fi ma yusirru fihi tare da tahariki, tare da motsa leɓe, sai leɓenka ya zama yana motsi, yana nuna alama abin da kake karantawa. Wal jahru fi ma yujharu fihi, da bayyanawa a cikin abin da ake bayyanawa. Wa sami Allahu liman hamidahu, sa'annan da cewa sami Allahu liman hamidahu. Kun san da akwai kisa da ta zo, duk wasu malamai sun ce bata inganta ba, ta Sayyidina Abubakar. Da manzo sallama a yadda ya zo shine duka komai Allahu akbar ake cewa a sallah. Komai Allahu akbar ake cewa. In aka ruku za a ce Allahu akbar, in za a dago shi ma za a ce Allahu akbar. To wata rana sai Abubakar ya rasa, ya makara. Abubakar radiyallahu anhu sai ya makara. Lokacin da ya zo yana sauri, yana sauri, yana sauri, ya zo ya bi sallah, lokacin manzo Allah ya ruku. Yana zuwa da ya ga ya samu ruku sai ya ce alhamdulillah. Sai ruku. Sai Allah ya turo Jibrilu ya gaya ma Annabi Muhammad sallama, Allah ya ji wanda ya gode masa. To da manzo Allah zai taso sai ya ce sami Allahu liman hamidahu. Allah ya ji wanda ya gode masa. Sai Abubakar ya ce rabbana wa lakal hamdu. Ubangiji gare ka godiya take. Daga sama an ji ya gode. Kai godiyar da kake ana ji? Kila ba ta wuce silin ɗin nan. Allah ka gafarta mana. Allah ba dan mu ba Allah. To kun gani, don wasu malamai suna ganin wannan bata inganta ba. To amma hadisin da ya tabbata na Abu Hurairah wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shine manzo Allah sallama ya ce duk wanda bakin shi ya dace da faɗin, ya ce rabban, ya ce sami Allahu liman hamidahu tare da faɗin mala'iku, to Allah ya yafe masa duk abin da ya gabata na zunubinsa. Ka dace da faɗin mala'iku, to Allah ya gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubinka. Allah ka dace da mu. Malai ce wa kullu takbiratin sunnatu, dukkan wata kabbara sunna ce, illa al-ula, sai ta farko. Ma'ana kabbar harama ita ce kaɗai dole, sauran kabbarorin duka sunna ne. Wata shahudu, a'a, wata shahudani, da ainihin tahiyoyi guda biyu su ma sunna ne. Da tahiyoyi guda biyu su ma sunna ne ko? Da tahiyoyi guda biyu su ma sunna ne. Na mai wuri. Wa julusu lahuma, wal julusu lahuma, da zama domin yin waɗannan tahiyoyi guda biyu su ma sun, shi ma sunna ne. Wa taqdimul fatihati ala surati, sannan idan za ka yi sallah ya zama ka gabatar da Fatiha ne kafin kai sura, ka fara yin Fatiha farko gabanin kai sura, shi ma sunna ne. Wa taslimatu thaniya, da sallama ta biyu, wa thalitha, da ta uku. Ma'ana a lokacin da ka ce assalamu alaikum, kun san sallama nau'i nau'i ne. Akwai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wacce ita aka fi ko? Akwai assalamu alaikum guda ɗaya, akwai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Waɗannan nau'o'i uku su suka fi shahara. Kun gane ko? To idan kai ta farkon, ta farkon ce dole, ta biyun da za ka yi shi ita sunna ce, ba farilla ba ce, tunda ka riga ka yi ta farko. Lil ma'mumi, ga mamu. Wal jahru bit taslimati, da yin bayyana sallama, alwajibatu, ta farko kenan. Ma'ana in za ka yi sallama ta farko ka ce assalamu alaikum da a bayyane, ba a cikin ciki ba. Amma ta biyun za ka iya yi a cikin, a asirce, ba matsala, tun da wannan ce ta farkon, bayyana ta farkon shine farilla. Sai dai cikan sallan kuma da neman farilla ta yin sunna, to ita ma ta biyun sai ka bayyana. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, Da sallama ga ainihin salati ga manzon Allah sallama. Jama'a, duk wanda ya sallama, ya salla ba salati ga Annabi sallama, ba ya da sallah. A farko mafi rinjayen magana, ba ya da sallah. Galiban inda ake manzon sallama sallallahu alaihi wasallama salati shine cikin tahiyya ko? Idan ka zo ƙarshen tahiyya za ka yi salati. Duk wanda ya zanna ya tahiyya ya sallame ba salati, to bai da sallah. Kuma bisa wannan dalilin ta tashi daga sunna ta koma farali. Ba da za a yi kai sallah baka tuna da manzon Allah da ya kawo ma sallah, ka tuna da shi kai masa salati. To amma malam ya ambata shi a cikin sunnoni yin salati ga manzon sallah. Kuma salati jama'a Ibrahimi, mun gane ko? Idan ka yi Ibrahimi kana so ka ƙara wani salati, to za ka iya yin wani daban. Akwai salatuttuka da babban bambanta, akwai yanayi kusan biyar zuwa bakwai da ya tabbata salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mafi girma a cikinsu, mafi ɗaukaka, shine salatin Ibrahimi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salati Ibrahim, shi yafi kowanne kyau. Amma akwai rawayoyi kamar yadda muka to yin salati shi ma sunna. Wasujudu alal anfi, da yin sujada ya zama sujadar ka ba goshin ka kadai da tsaya ba, hancin ka ya taba, shi ma sunna ne. Wal kaffaini, sannan hannuwanka su ma su taba kasa, shi ma sunna ne. Wal rukbataini, gwiwawunka su taba kasa, shi ma sunna ne. Wa atrafil qadamaini, da saman ɗan yatsun kafarka su ma su taba kasa, shi ma sunna ne. Wasatru wasutratu li ghairi al-ma'mumi, da ya sa sutura ga wanda ba mamu ba ne. Idan kai kaɗai kake sallah, musamman a inda za a iya gittawa, to ka sa sutura. Mun gane ko? Ka sa sutura aƙalla zira'i ɗaya, kuma abin ya zama yana da faɗi, ba ɗan ficicin abu ba, a'a, ya zama yana da ɗan faɗi daidai gwargwado da zai iya zama da kanshi, kuma ya kai tsawon zira'i, ya kai tsawon zira'i guda ɗaya. Mun gane ko? A zira ko ga yanan ya faɗi. Wa tulu zira'in tahirin, sannan suturar da zaka sa dole sai ta zama abu ne mai tsarki. Ba ka yin sutura da abin da yake da najasa. A kuma suturar sallah za ka yi ko? Dole ka sa abin da yake da tsarki. Kuma kun ji tsawon da ake. Menene zira'i? Tsawon haka ko? Daga nan zuwa nan, na cikakken mutum, ba na yaro ba, na cikakken mutum, matsakaicin mutum. Nan ka samu. Cikakken mutum, na cikakken mutum shi ne ainihin zira'i. Sabitin, kuma abu wanda yake sabiti, abu mai tabbata, wanda in ka ajiye shi ka san ka ajiye shi, wannan ya ajiye. Gairu mushawwishin, ba abin da in ka ajiye iska za ta iya zuwa ta gaba da shi ko na makamantan. To shi ne zira'i. Shi ake ce musu sutura ko? Shi ake ce musu sutura. Za ka ajiye shi kai sallah gaba. Amma in kana bin liman ne, ai liman ya wadatar. Shi yasa wanda yake bin liman in aka gitta sallar shi ba matsala. Ba a so gittawan ba saboda kar a ɗauke masa hankali yana sallah, amma ba laifi ba ne in an gitta. Ba kamar wanda yake sallah shi kaɗai ba. Saboda kai suturarka shi ne liman. Kana bin liman ne. Shi yasa za ku ga ana sallah, wani ya ga wuri can ƙarshe sai ya zo ya ratsa ku ya wuce. Ba a so haka ba saboda za ka ɗauke hankalin masu sallah. Amma kuma ba haramun ba ne. Tunda abin da kai bai gitta sallah su ne su kaɗai ba, suna bin liman ne da kuma liman ya zo. In kana bin liman, jama'a, falalolin da yawa. Shi wanda yake bin liman ba ko shi wanda yake bin liman ko wanda ya samu rafkanuwa tana kan liman ne, ba ta kan shi. Kamar misali, ya manta bai karanta sura ba, ko kuma ya manta bai tasbihi ba, ko ya manta bai yi wani abu ba cikin abubuwan da suke cikin sallah, ba ya laifi a kan shi. Amma da liman ya sallame, to ya bar shi da gawan kanshi. In ya tashi kuma ya kuskure a lokacin, sai ya yi sujada. Misali, ya samu biyu da yake cika biyu, to a biyun da yake cikawa in ya kuskure sai ya yi sujada. Amma a biyun da yake bin liman ba komai, liman ya ɗauki kayan. Kaga bai san da su ba ma ko, amma ya ɗauka kayan da bai sani da su ba. So su ne falala na bin liman, za ka samu natsuwa. Za ka shi yasa ba a so da hankalinka ka rasa jam'i. Ya zama koyaushe ka halarta an yi sallah da kai cikin jama'a. In Allah ya yarda, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, Za mu shiga abin da ya danganci fada'ilus sala, falaloli ainihin mustahabbai na sallah, abubuwan da ba dole ba ne, ba kuma sunna ba ne, amma kuma in ka yi su za ka samu tagomashi, za ka samu ƙarin falala da daraja da albarka a sallah. Kuma duka dama ƙoƙarin da muke yi shine ya zama sallar mu ta zama mafi cikar da za mu iya cika ta. Mun yi ƙoƙarin da za mu iya ƙoƙari a kanta, saboda in ta cika shine komai ya cika, kamar yadda muka ambata, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Shi yasa duk abin da zaka iya yin masallaka ta ƙara ta goma shi ba laifi. Kamar gidanka ne a ce zaka iya sa ƙofa, zaka iya yin plaster, amma fenti ra'ayinka ne. To inda abin yin fentin ai zaka yi fentin saboda ya ƙara kyau ko? To kamar haka, to shine mustahabbi. Insha Allah za mu ji me ake so mutum ya sallah da kuma me ba a so da makaruhi na sallah in Allah ya kai mu da lafiya. Inda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana, ka yaye shi a cikin zukatanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا.